Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Habiba Aliyu, wadda aka fi sani da Ummi Alaƙa, na shirin mayewa gurbin Nafisa Abdullahi a cikin shirin Labarina mai dogon zango. Bisa dukkan alamu, jarumar shirin fim ɗin Alaƙa Habiba Aliyu, wadda aka fi saninta da Ummi Alaƙa, ce za ta maye gurbin Nafisa Abdullahi a cikin shirin fim ɗin Labarina mai dogon zango. Jaridar Hausa ta gano hakan ne bayan bibiyar shafin jarumar, inda ta haɗa hotonta da hoton Nafisa Abdullahi, inda take tambayar mabiyanta cewa shin wata iriyar rawa za ta taka idan ta maye gurbin Nafisa Abdullahi a cikin shirin fim ɗin. Idan ba a manta ba, shirin ya yi matuƙar farin jini, wanda an kwararo kammala zango na biyu jarumar suka ɓata da mashiryin shirin Naziru Sarkin Waƙa da kuma daraktan fim ɗin Malam Aminu Saira. Daga nan ne kuma shirin ya tsaya cak. Sai dai Baban Chinedu ya shaida wa manema labarai ana tsaka da rikicin cewa Nafisa Abdullahi da Naziru Sarkin Waƙa saboda rahin isani ne suka dakata da ci gaba da shirin. Amma a ɓangaren Nafisa, tun bayan dakatar ta saki wata takarda inda take baiwa mutane haƙuri kan cewa akwai abubuwa masu muhimmanci wanda su ne za su daƙile ta da ci gaba da shirin. A ranar Ladi jaruma Ummi Alaƙa ta yi wata wallafa a shafinta na IG, wato Instagram, inda ta haɗa hotonta da na jaruma Nafisa Abdullahi. Daga nan ta ce, "Shin wace irin gudunmawa kuke ganin zan taka a gurbin Sumayya a cikin shirin Labarina series?" Nan da nan jama'a suka fara tsokaci a ƙarƙashin wallafar tata, inda wasu suke cewa za ta taka babbar rawa, yayin da wasu ke cewa gogewarta bata kai ta maye gurbin Sumayya ba.
TJ ya ce, "Ina miki fatan ki yi abun da ya fi nata kyau, Allah ya ƙara ɗaukaka."
Real AB Yarima ya ce, "Bisa yadda takardar ta zo ta shirin bai dace da ke ba, shekarun ke basu kai ba, kalar fatar ku ta zo ɗaya, duk da cewa an canza fuskar ta, amma ai ba canza girman jiki da murya ba, ya dace a ce an yi canji yadda ya dace." Tukur MC ya ce, "Mu dai masoya shirin Labarina mai dogon zango ne, Allah ya bada sa'a." Young Writer ya ce, "Abun ma bai yi tsari ba, ke kina 'yar ƙarama a saki a matsayin 'yar shekara 30 da ɗoriya." To mai sauraro, duka duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin nan namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauƙi a koda yaushe da zarar mun ɗora. Idan kuma da mun ka daɗe da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai an jima.